Iran ta yi buɗaɗɗiyar wasiƙa ga US cewa idan ta kai musu hari, za su yi wani yaƙin da ba a san inda za a tare shi ba. Legitimate targets nasu zai zama embassies na US da military bases nasu da duk wani abin da ya danganci arzikin America wanda yake Middle East. Sannan kuma da kuma allies nasu, irin su Dubai, irin su Saudi Arabia, irin su Jordan, irin su Oman, waɗanda suna tare da America. Wanda a buɗaɗɗiyar wasiƙar nan, Iran sun nuna cewa lallai lallai a shirye sojojinsu suke da su fuskanci duk wata matsala da za ta zo musu na yaƙi. Sannan kuma suka ce maganar uranium na Iran da US suke magana, ita ba za ta yi diluting ɗin uranium nata duka ba, sai in har US ta yadda za ta cire mata duk wani sanction. Sanction ɗin nan da aka sa shi ne yake kawo conditions da kuma irin control a kan kasuwanci da abubuwa da za a riƙa yi da Iran. Wato idan US ta cire duka sanction da ta sa musu, zai zama na cewa Iran sun koma free, za su yi kasuwanci da duk wata ƙasa ta duniya. Sannan kuma suka ce maganan missile baya cikin abin da za a yi negotiating da shi. Saboda idan suka yi negotiating din missile ɗinsu, zai zama na cewa ba su da abin da za su kare kansu. Wanda idan kuka duba carrier carrier da kuma warship na US da suke cewa za su nutsar da su a cikin ruwa, waɗannan abubuwan missiles ɗin su ne suke gadara da su cewa za su yi amfani da su. Sannan kuma idan kuka dawo, Isra'ila ta ƙara tightening ɗin security ɗinta akan cewa idan Iran ta kai musu hari, za su maida ma Iran mummunan martani. So ba mu san ya abu zai kasance ba, saboda shi shugaban Israel ya ce yana working hand in hand with ita uwar gidan shi, wato great allies nasu US. Wanda kenan kamar idan aka taɓa Israel, an taɓa US ne. Idan aka taɓa US, an taɓa Israel ne. Za mu ga yadda za ta kaya. Haka siyasan duniya take, kuma geopolitics haka take. Ba maganar addini ba ne, ba maganar ra'ayi ba ne, magana ne akan interest. Interest ne, me zan samu, me zan iya kwata. Allah ya samu dace.